Kafin a iya ɗaukan ciki, dole sai an samu abubuwan nan guda biyu. Idan babu ko ɗaya daga ciki, to ciki ba zai samu ba. Bayan duka bayanan da nake muku kan yadda ake ɗaukan ciki da abin da ake buƙata kafin a iya ɗaukan ciki, da yawanku kuna tura min tambayoyi still. Kawai na samu tambayoyi da dama da ke nuna cewa ba ku fahimci abin da nake nufi ba. To a cikin bidiyon zan muku bayani dalla-dalla. Kun ga normally idan za a samu ciki, a yanda Allah ya tsara abubuwan shi, dole sai mace ta kawo nata kaso, namiji shi ma ya kawo nashi kaso. Namiji ya kawo sperm, mace ta kawo ƙwai. Idan aka samu biyun nan suka haɗu aka yi abin da ake kira fertilization, lokacin ne za a samu ciki. To abin da yake faruwa, idan ya kasance aka samu ƙwai, wato mace ta saki nata, namiji bai kawo sperm ɗin shi ba, ba za a samu ciki ba. Idan ya kasance aka samu sperm, wato namiji ya kawo nashi, mace bata saki ƙwai ba, ba za a samu ciki ba. So mafi yawancin lokutan da za ku ga ana ta trying a samu ciki ba a samu ciki ba, cikin ɗayan biyu ne yake faruwa: ko dai ba a saki ƙwai ba, babu ƙwan, ko kuma babu sperm ɗin da zai zo ya fertilizing wannan ƙwan. To abubuwa da dama za su iya faruwa waɗanda za su iya sa mace ta ƙi sakin ƙwai. Haka zalika shi ma namiji akwai abubuwan da za su iya faruwa da shi da zai sa ya zo ga ejaculate amma babu sperm cells a ciki. To wannan abin da maza suke fitarwa lokacin other room activities, da yawa mutane suna tunanin cewa da an samu wannan abin shi kenan an samu abin da ake so. Wani abu ana kiran shi da seminal fluid. To a cikin shi seminal fluid ɗin akwai sperm cells waɗanda su ne ƙananun ƙwayoyin halittan da suke zuwa su yi fertilizing ƙwai. Akwai mazan da za su fitar da seminal fluid amma a ciki ba sperm cells, ko kuma sperm cells ɗin da suke ciki sun yi ƙarancin da ba za a samu enough ba har da za a samu waɗanda za su iya zuwa su je su yi fertilizing ƙwai. Saboda hanyar da za su bi, wasu za su mutu, wasu za su samu matsala da dai sauransu, kuma ba duka ne suke daidai ba, ba duka ne suke da ƙarfin zuwa su yi fertilizing ƙwai ba. So kun ga ana buƙatar su da yawa su kai wani number kafin a iya cewa okay, za a iya samun wani gwani a ciki wanda zai je fertilizing ƙwai. So kun ga idan namiji yana da matsalan da ba zai ƙera sperm cells yanda ake so ba, ko kuma baya ma da sperm cells masu lafiyan da za su je su yi fertilizing ƙwai, za a yi ta samu mace tana sakin ƙwanta amma ba za a samu ciki ba saboda ba sperm ɗin da zai je fertilizing wannan ƙwan. Idan kuma ya kasance namiji lafiyan shi ƙalau, yana ƙera sperm cells ɗin shi lafiya lau masu lafiya, ita macen ce ba ta sakin ƙwai, kun ga ga sperm amma ba ƙwai, saboda haka ba za a samu ciki ba. So ko da a ce an samu ƙwai, mace tana sakin ƙwai, namiji shi ma yana ba da lafiyayyun sperm cells. Akwai abin da kuma zai iya hana a ɗauki ciki, wato timing. Idan ba a samu, ya zan ce, idan ba a samu aka yi timing abin yanda ya dace ba. Bari in muku bayani yanda za ku gane. Kun ga dai ita mace normally a cycle ɗaya, a menstrual cycle ɗaya, sau ɗaya take sakin ƙwai, lokaci ɗaya take sakin ƙwai, even though za ta iya sakin ƙwai fiye da ɗaya, amma dai a cycle ɗaya lokaci ɗaya ne take sakin ƙwai. Da wannan lokacin ya wuce, sai kuma wani cycle, wato sai kuma wani wata, in muku yanda za ku gane. Shi kuma namiji sperms ɗin shi ana nan ana ta ƙera su, ana ta ƙera su, suna nan suna ta taruwa ko da yaushe, batch by batch, waɗannan suna tafiya ana ƙera waɗannan, like ko da yaushe dai in dai lafiyan shi ƙalau ya yi ejaculating, za a samu sperm cells a cikin seminal fluid ɗin shi. Ita kuma mace wata wata ne take sakin ƙwai. So kun ga tunda ana so da sperm da ƙwai su haɗu, dole sai an yi abu lokacin da take sakin ƙwai. Ina fata kun gane, saboda a samu sperm ɗin ya je, sperm cells ɗin a samu wani daga ciki ya je fertilizing wannan ƙwan nata. So in ana so a samu ciki, kamata a fara gano yaushe ne mace take ovulating, wato yaushe ne take sakin ƙwai. For waɗanda suke so su san wannan, na muku bidiyo inda na yi bayani gaba ɗaya yanda ake ƙirga lissafa zagayowar al'ada, yanda ake lissafa ranakin da mata suke sakin ƙwai da ranakun da suke iya ɗaukan ciki. So in mace ta saki ƙwai, yana yin awa 12 zuwa awa 24 kafin ƙwan ya tashi da aiki. To ana buƙatar a yi fertilizing ƙwan a cikin wannan lokacin. Kun ga ba lokaci ne mai tsayi ba, saboda cycle ɗin mace na gaya muku zai iya ranging from 21 days har zuwa 30 something days. So a cikin duka waɗannan kwanakin, a ce awa 12 zuwa awa 24 ne ake da za a iya fertilizing ƙwan mace, da ya wuce kuma sai an jira har wani cycle. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci a gano wannan lokaci. In aka gano lokacin da take sakin ƙwai, to abin da nake so mu gane a nan mai muhimmanci kuma shine, da yawa na san za su ce okay, to kenan dole dole sai an yi other room activities lokacin within wannan awa 12 zuwa awa 24 kafin mace ta iya ɗaukan ciki. A'a, ba haka abin yake ba. Bari in muku bayani. Kun ga na gaya muku shi ƙwai ga lokacin da yake ɗauka kafin ya tashi da aiki. To shi kuma sperm na namiji in ya shiga jikin mace, bincike ya nuna cewa zai iya tsayawa na tsayin kwana 5 kafin ya tashi da aiki. So kun ga kenan idan mace ta yi mu'amala, idan aka yi other room activities kwana 5 zuwa ranan da mace za ta saki ƙwai, ko kwana 4 ko kwana 3 ko kwana 2 zuwa ranan da mace za ta saki ƙwai.
ko kuma ranar da za ta saki ƙwai, duk za a iya samun sperm cells su je su yi fertilizing ƙwanta. Idan misali a ce an yi other room activities kwana 5 kafin ranar da za ta saki ƙwai, kun ga kenan sperm cell ɗin zai zauna a jikinta, yana nan yana yawon shi, yana yawon shi, yana swimming, yana jira a saki ƙwan. Da an saki ƙwan fit, sai ya je ya samu ya fertilizing ƙwan. Idan kuma aka samu ranar da aka yi ta saki ƙwan ne aka yi other room activities, kun ga direct sperm ɗin da ya je biɗan ƙwan, tunda in ya je zai je ta neman ƙwai ne ya samu ya fertilizing ɗin shi, da ya je biɗan ƙwan zai ga ƙwan, sai ya zo ya fertilizing ɗin shi. Ina fata kun gane. To kun ga kenan shi yasa ake cewa akwai ovulation day, ranar ovulation, akwai kuma fertile period ko kuma fertile window, kwanakin da za a iya ɗaukan ciki. Ina fata bayanin nan ya muku. So idan da wanda bai gane wani abu, ku rubuta min a comment section. To akwai wanda ya tura min tambaya recently, yake tambayan wai mace za ta iya ɗaukan ciki one month ko 2 months after ranar da aka yi other room activities. Kun ga based on bayanin nan da muka yi, ba za ta iya ba. In dai har a lokacin da aka yi within wannan period ɗin bata ɗauki ciki ba, duka bayanin da na muku, kun ga kenan sperm ɗin ya tashi aiki, bata saki ƙwai ba, shikenan ya tashi aiki, tunda mun ce kwana 5 yake. Kun ga ba zai ta zama har wata 1 ko wata 2 kafin ya zo ya fertilizing ƙwanta ba. Yana da kyau mu san waɗannan abubuwan, musamman fa waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun samu ciki. Sai ku ƙoƙari ku mai da hankali kan sanin ranakun da matanku suke iya ɗaukan ciki, kuma ranakun da ke kike sakin, ranar da kike sakin ƙwai, da kuma ranakun da zaki iya ɗaukan ciki. Ki communicating da mijinki, ku sa ma kanku lokaci, idan ma baya nan ne ya san yadda za a yi ya dawo, saboda ku yi abin da ya dace saboda ku samu ku ɗauki ciki. Ina fata daga wannan bayanin za ku gane sosai yadda ake yi a samu ciki, abubuwan da ake buƙata kafin a iya ɗaukan ciki, da lokacin da za a iya ɗaukan ciki. Kar ku manta ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku yi supporting ɗina, sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ma duk wasu wanda kuke tunanin suna buƙatar jin shi. Allah sa mu dace.